Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri maka riƙe so kai ta wasa ba.
Na ɗautawa na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kanta bai cin mini ba. A'a. Eh, kaso bai san ka bai zamo aibu ba, ke ɗaya tilo zuciya ta zaɓa. Idan na guje kishin ina zan raɓa, annuri na, maɗin raina, kimin kyautar da zan daɗe ban mance ba. A'a.
A cikin rai ka wuce tunanin yara, kowa ya taɓa ka dole in mai tara. Ko da a gidanmu ne sai dai nai kara, dan ba na so a taɓa abin so. Shi ne mulkin zuciya ban canza ba a'a.
Eh, ashe a sanni ne ake tatata, wanda ya min kai rashin ta ya zan manta. Lokacin da nake buƙata ya min bauta, ban manta ba, kuma na karɓa. Akwai sirrin da na rufe ban buɗe ba, a'a.
Na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kansa bai cin mini ba a'a.
Kai ma kana son waƙan nan kenan?
Ai waƙar ta yi daɗi ne da ma'ana sosai.
Haka kowa yake ta faɗa, waƙan nan ta yi daɗi. Amma mutane suna ta magana akan aikin ku Duniyar So, wai yaushe za a ci gaba ne?
MJ.
Abokina, ina jin ka.
Akwai wata gagarumar matsala da nake ciki.
Subhanallahi, wata matsala kuma?
Ban taɓa tunanin akwai wata mace da take cikin duniyar nan da za ta hana ni bacci ba. Idan na fito, mata dubunnai ne suke roƙa alfarma in yi hoto da su. Amma abin mamaki, ita binta nake tana guje min.
To, wannan wata mara sa'a ce kuma haka?
Ba ita bace mara sa'a. Ni ne zan zamto mara sa'a in har ban samu aurenta ba.
Ni ka haɗa ni da ita. Zan je in gaya mata kowaye kai.
Sanin waye ni a wajenta ba bakon abu ba ne ba. Ta san ni kuma ta san ko ni waye.
To, dan ƙari.
Hello? Yallaɓai Musa.
Kana ina ne, jarumina?
Eh, ina unguwar Jambulo ne.
Ok, to ya za a yi mu haɗu kuwa?
Yaushe kenan?
Yanzu nake so idan da hali.
Eh, akwai abin da zan yi, amma in ba daɗewa zan yi ba, in zo yanzu mana.
Gaskiya da ko ka taimaka.
Kana ina ne?
Mu haɗa a ofis ɗin Bashir.
A'a, Mu dai haɗa a wani wajen ne ko?
Haɗuwar mu a ofis ɗin Bashir tana da muhimmanci, ya haƙuri. Ka yi min wannan alfarmar, babban jarumi, kaji? Na ji kayi shiru baka ce komai ba ne.
Oga Musa, in ba damuwa ai za mu iya wannan maganar a waya. Ko kuma ka zo inda nake mu haɗu sai mu yi magana ko?
A'a, ka yi haƙuri. Dole akwai buƙatar mu haɗu, kuma a ofis ɗin Bashir, ka yi haƙuri.
Zuciyata bata so haka ba, amma girmanka da darajarka da nake gani, ya zan yi, dole in yi haka.
Ok, to na gode sosai, sai ka zo. Hello? Bashir? Kana ofis ɗinka ne yanzu? Ok. Jira ni. Da na zuwa ofis ɗin naka zan zo za mu yi magana. Yawwa.
Ka gani ko?
Eh wallahi.
Jiya na zo neman ka aka ce min ka fita.
Wallahi na fice ne shi yasa.
Ko aure za ka yi ne?
Idan ma auren ne ai ba laifi ba ne.
Ai mai gidan nan naku mugun matsiyaci ne. Ku dinga haƙuri da shi, ni salari 3,000 ba zan iya ba.
To ya muka iya. Rayuwar ne sai a hankula.
Barka dai.
San da zuwa.
Yawa, ya aiki?
Wallahi lafiya kalausa.
To masha Allah.
Ai yanzu nan ya fita.
Eh, mun yi magana da shi ai ya ce yana hanyar dawowa, shi yasa na ce bari in jira shi.
Okay. To shikenan, bismillah, bismillah.
Bari in shiga daga ciki din kawai sai in jira shi a ciki ko?
Ba damuwa sa.
Amma fa ina kamar lokacin tashin ki daga aiki yayi. Sauran sai ki bari idan Dr. Gizo ya zo sai ya ƙarasa duba su.
Akwai patient da yawa ne?
Eh.
To bari in ɗan sallama wasu kafin na tafi.
Dakta, marasa lafiya fa ba za su ƙare ba, sai dai su ƙara miki da lafiyanki. Dan baki daɗe ba ne, shi yasa kike ganin kamar tausayawa ne. A harkar nan fa sai ka rufe ido ka yi wani abu mai kama da rashin mutunci sannan za ka huta. Ki duba fa ki ga tun safe kika zo, amma sai yanzu kika samu kike hutawa.
Duk wata harka da jama'a sai ka yi haƙuri. Farin ciki na shine taimako, shi yasa na zaɓi wannan fannin. Ko da ni da lafiyata mun samu matsala a wannan fannin, abin alfahari na ne.
Shekara ta 4 ina aikin jinya, amma ban taɓa haɗuwa da likita mai kirkin kyau.
Na gode, ki je ki soma turo min patient ɗin yanzu.
To shikenan, ba damuwa.
Boka, na cika umarninka cikin sa'a kamar yadda ka buƙata.
Wannan ƙasar da Safina ta taka ne na ebo na kawo maka kamar yadda kace na kawo.
Ka kyauta. Tabbas ƙudurinka zai cika game da wannan yarinya da kake so kake ƙauna. An shi wannan.
Me zan yi da shi, boka?
Ka tabbatar ka bata, ta shafa a jikinta.
Bukatar ta za ta biya kenan?
Ƙwarai, tabbas bukatunka za su biya.
Na gode, na gode, boka.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba. Ba zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ya ɓoye hassara da gaba.
Ya jiya?
La lafiya, alhamdulillah.
Ya aikin kuma?
Lafiya lau. Ya aka yi?
Masha Allah. Amma akwai wani abu da na ɗan zo da shi. Ina so mu ɗan yi mitin da kai. Wani al'amari da zai taimaki rayuwarmu kuma har sana'armu.
Gaskiya ne, hakan yana da kyau. Za mu iya farawa.
Yawwa, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Abokin mitin ɗin namu yana hanya.
Waye wannan kenan?
Kamal Ali mana.
Kamal Ali?
Eh.
Sannu mama.
Oh, sannu. Kuma yanzu malamin mai zo kan mama.
Na mama, ki raina hankali. Ai zo ki zo kan. Amma ina zuwa.
Malam, lafiya?
Duk wanda ke gani asibiti kin san ba lafiya ba.
Haba bawan Allah, abinci na gama ci, ina hutawa ne.
Cin abinci ya fi miki rayuwar mutane muhimmanci a waje ki kenan? Kin san adadin mutanen da suke waje suke neman taimako gaggawa a waje ki kuwa?
Wai kai me haka? Kai kaɗai ne kake da mahaifiya ko kana tunanin kai kaɗai ne kake da 'yanci?
Yau ne kawai ka tsinci kanka asibiti kake buƙatar taimakon gaggawa. Amma likita kullum yana asibiti, kullum taimakawa marasa lafiya yake. Kai a yanzu kana ƙorafi ne akan duba wani naka daban. Amma shi likita yana duba ɗan uwan kowa da kowa, babu bambancin yare. Haka babu bambancin al'ada ko addini. Da zarar mahaifiyarka ta warke ka bar asibiti, kuma shi likita kullum sabbin marasa lafiya yake gani. Ni kaɗai kake jira domin ceto mahaifiyarka. Amma ni ‘ya'ya sama da 50 ne kullum suke jira na domin na ceci mahaifiya. Wani har malam likita yake ko ma'aikacin jinya. Da ba mu haƙuri da ba wanda za ka zo ka samu a nan gurin.
Hankali na ne a gashi, ita kaɗai ta rage mu a rayuwa. Ki yi haƙuri.
Kar ka damu, amma ka koyi sarrafa fushinka.
Ki yi haƙuri. Na gode.
Ku je ku tawo min da mahaifiyata sai.
Tabbas idan ka ji ana yabon gwani, hannunsa ya kai kwarewa da biyan buƙata, samarwa da sahalewa, shi ake kira jinjina. Ina amare da angwaye, yan mata da samari masu son su ringa ɗanɗashewa suna bacci kuma suna more rayuwarsu, domin bacci ɗaya ne daga cikin irin hutu na jin daɗin rayuwa. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa su ne suka zo muku da sababbin kayayyaki na amare da kuma angwaye. Haka zalika yan mata da samari su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun zo da sababbin kayayyakin gado na zamani wanda suka zo muku da shi domin kaucewa fara gurbin kayan more rayuwa. Katifu gangariya na zamani masu laushi lubus lukudus, irin da ka san kana tauna wato seed kamfo a bakinka. Muna da Uniflex, Jadeflex, Uniform Super, Uniform Orthopedic, Uniform Queen da kuma Royal Form, Royal Amarya, Royal Galaxy Super, Royal Galaxy Hard Super, Royal Orthopedic, Royal Supreme and Marvel Super. Muna da Rainbow Form, Rainbow Prime, Rainbow Rest da kuma Rainbow Classic, Good Form, Mocha Form, Casco Form, Farm Form da kuma akwai sosai irin katifu na gangariya. Baka bambance tsakanin zare da abawa sai ka zo kamfanin Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa. Shine kaɗai tilo ɗaya mai zuwa da kayan Royal Form domin gwangwaje amare da kuma angwayensu. Haka zalika samari da 'yan mata masu sha'awar kayayyakin wato bore rayuwa. Domin samun mu kai tsaye ko kuma samun mu adireshin mu kamar haka, sai a neme mu a lamba 11 Ibrahim Tahir Road, Kano, gidan Hajiya Amina Yar Mai Tuwo Plaza, shop number 11, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068785938 da kuma 08170916612. Haka zalika ba a nan muka tsaya ba, muna da katifu daidai kuɗin ku. Muna da Vitafoam, Corona Foam, Grand, Deluxe, Shrine, Supreme, Vitafoam Harvard da kuma Vita Supreme Life Galaxy Quality da kuma sauransu daban-daban, wato Awala Foam da kuma Resta Foam. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa shine gangariya lamba ɗaya wajen samar da kayan Royal Foam. Ina kuke ma'abota son ƙawata gidaje da kuma fitar da gida tamkar da kai ka ce zane ne? Albashirin kuma abota gine-gine, ga dama ta musamman. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star sun kawo muku kayayyakin gine-gine na zamani na kecere ni, wanda kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka gida. Maganar kofofi na zamani ake, maganar kofofi ake na bugawa a jarida, kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka wannan kofofi. Muna da Turkish door, Armor door, Israel door, Flash door, American door, Security door, Warden door, Armor door, half glass, full glass, German door, duk a cikin wannan manya-manyan kofofi da muke da su. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, a kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star muna da kofofi irin na key, wato na tsaro. Muna da key na security door, muna da key na Turkish door, muna da key na flash door, muna da Israel door, akwai key na Chaka door, akwai American door, muna da key na Armor door, muna da key na half glass door, sannan muna da key na full glass door. Haka zalika muna da jam kala-kala daban-daban, kofofi irin wanda idan kai gane maka shi zaka zaba, tamkar da kai ka ce ƙofar a ƙasar waje aka manna maka ita a jikin gidanka. Muna da key na cylinder China, muna da key na cylinder Chaka, muna da key na cylinder Turkish, duk dai a kamfanin mu na Kabiru Dan Zaki Building Star. Nan ne kaɗai muka kware wajen kawo muku kayayyaki na zamani, musamman kofofi da kuma tagogi na musamman. Ba a nan muka tsaya baya ba. Domin neman ƙarin bayani da kuma inda za a same mu, kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08145962680 ko kuma 07056804065, ko kuma akan adireshin mu da ke kan France Road by IDH Hospital number 48. A nan ne inda za ku same mu kai tsaye. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star, mu ne lamba ɗaya a wajen samar da ƙofofi na zamani.
Wallahi YouTube duniya ce. Wallahi in dai kana YouTube ko ba za ka iya taɓa sakin ta ka kama wata harka.
Ai kwarfiya ta yi a YouTube haramun yayi.
Yan kwarfiya.
Na yi kwarfiyan na kwarfo, na yi kwarfiyan na haɗa kaki.
Yau na samu wata baiwar Allah na daki wuyanta.
In dai ƙarya ce. A kullum in dai na sa hoto ban yi 'yan mata ba, in samu tsafafan 'yan mata 20 haka.
Dan Allah ka bari.
Baby, wannan kuma waye?
Shine dan wahalar nan da nake baka labari, wai shi so na yake, har yanzu bai yadda ba.
Dama shine garan nan? Sannan gara.
Kaga da Allah malam, ba ruwanka da.
Ta dala dakata, bana son ka saurayi na tsawa, bana so.
Kamfanin MPEG Media Concept suka ɗauki nan muku wannan katajin shirin mai suna 'Yan Kwarfiya. Ɗaukar nauyin shirin Umar Babs Ɗorayi, Riyawa Yusuf MPEG, mataimakin mai bada umarni Abdul Intelligence, wanda ya bada umarni Muttaka Lazio. 'Yan Kwarfiya.
Ya YouTube.
Kai baka da magana sai ta wani YouTube YouTube.
Kuma malam, channel ɗita yanzu gudun wajen kusan 100,000 take yi. Labarin nan kawai gudu yake yayi haka.
Wallahi da barin ta kai kada Instagram ma.
Allah ya kiyaye. Ai ba mahaukaci bane ne. Kayan sauti ka siya normal na zamani irin na gidan rediyo da suke amfani da su na muryar dum dum ta fita ko yaya.
Da ne da na fuskanta na ga sound din na iya mun. Kawai sai na je na ɗauko botiki, sai na zira kaina a ciki, sai na sa wayar a ciki, kawai sai dai voice ɗin. Duk ba 'yan dabaru bane abin, duk ba kwarfiya bace bige.
Dan Allah, bokiti ne ba da wannan sauti.
Wallahi
Amma ba za ta yi mu je mu sha wahala mu je mu yi waƙa, zo ku ringa ɗauka kafin mu sa ma ku je ku ringa kwarfe mana kuna sa mana akan YouTube ɗin ku.
Kai da Allah kauce gara da Allah. Za a iya haɗa baki da su a zo a kama mu.
'Yan Kwarfiya.
Saboda tsabagen rainin hankali, ko ɗora waƙa ban ba ka tura mun waƙa wajen 12,000 fa naga an kallon maka ba, ko 1,000 ba a kallon mun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mene?
Ta da gudun 1,000.
'Yan Kwarfiya.
Za kwarfiya guys.
Dole.
Wannan gayan ko duniya ne a kwarfiya. Kaga duk kwarfiya ta, wallahi wannan in naje risina masa nake.
Sai in je in faɗa mata duk irin kwarfiyar da kake yi a YouTube ɗaya ne mun magana wani.
Allah ya tsine ma.
Kuma wannan waƙar ka je ka cire ta.
A in kai daɗe kuma waƙar.
Dakata, na gama magana.
Ga wannan wanda
Sai ku yi subscribing ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf MPEG. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan Kwarfiya sun kwarfe, an kwarfe su.
Sabon zuwa, ga sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Allah ka tan kowa da kai zan fara. Sai ka yarda sannan ilahu na tsara. Ni ban da tsumi har yanzu ban da dabara. Dubu na salati ka karawa nura. Sahar Ali har sahabbai sun zarra. Samun nasara muke ta roƙo ya Allah ba mu garkuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Me sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Ina yan makaranta har ma yan mata. Na kira ga.